Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Kalma ɗaya, littafi na biyu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafin na ɗaya mun dakata ne a daidai inda kai kuma Fat, me yasa me ka yau ka manta da ni? Ya ce ba komai, yana miƙewa yana miƙa. Ta zauna a gefen gadon sannan ta ce ba ma yau ba, kwanan nan ka canja, hatta fara'a da kake yi da mutane ka daina. An maka wani abu ne? Ya yi murmushi, babu momi, kawai dai. Ta tsare shi da ido, kawai dai me? Ya ce wata ce. Tabɗi. Ba shiri ta miƙe, soyayya, wayyo Fat, wace ce? A ina take? Alhamdulillah. Allah Allah, yau Fat kai kake maganar mace? Ya ce eh momi, tsaya ki ji, bata fa san ina son ta ba, kuma bata ma san ni ba. Tsayawa ta yi kaman an duke ta. Ban gane ba, to kai kuma me yasa baka gaya mata ba? Ya ce momi, tsoro nake ji. Tsoro? Tsoron me Fat? Mace ce fa. A faɗin garin nan akwai inda zaka je neman aure a hana ka ne? In fact, kaf Naija. Ya ce momi, ba za ki gane ba, amma ki bar ni zan san na yi. Sunanta Amal. Momi ta yi murmushi, wow, Amal suna mai daɗi. Har na ji ina santa. Ya kalle ta, shi ya san da ta san wace ce, ko ‘yar gidan wace ce, ko ‘yar wacce gari ne, ba za ta taɓa yadda ba. Shi kam ya zai yi da ransa. Amal ta dawo jinin jikinsa. Amal tana isa gida ta yi alwala, ta yi sallah, ta ɗauko shimfiɗa. Amin ta kawo, ta ɗauko shinkafa ta fara ci. A lokacin ne Faika ta dawo gidan ɗauke da ledodi, kayan makulashe ne, tun daga kan snacks na drinks da har drinks. Ta ce daga ina? San Hussein muka je da wani jaki. Zai gwada min yana da kuɗi, ni kuwa na lashe 30,000 na ci. Kin ga har atamfofi na ɗibo. Amal ta kalle ta sannan ta ce kin ga abin da kika yi bai dace ba. Yayan wani ne, baban wani ne, ɗan wani ne, amma kin ce mishi jaki. Faika ta wulla mata harara, kin ga ban san iskanci. Me ruwanki da ni? Ke me kika sani? Mazan yanzu in baki kashe su ba za su kashe ki. Gara ki ci kuɗi in za ki ci, ba ma son filiki. Amal kam girgiza kai ta yi, ta tashi ta nufi ɗaki. Amal kam girgiza kai ta yi, ta shiga ta nufi ɗaki. Kur'aninta ta ɗauko, ta yi bitanta sannan ta ajiye, ta ɗauki wayarta ta fara danne-danne. Gashi ta yi ta siyi waya amma ba ta da namban kowa daga na goggo sai na Faika. Sai dai in ta koma kauye, a cikin ƙauyen ma mutane huɗu ne masu waya, daga yayan gidan mai unguwa, daga 'ya'yan gidan mai anguwa sai gidan Galadima, kuma dukansu Nokia ne ma. Gashi ita ta mallaki Samsung. Ta shiga ta yi ta bincikenta, daga nan ta yi game da sauransu. A haka har bacci ya kwashe ta. Fat ne zaune da abokinsa Faisal, duk sun yi tagumi, ba su san ya za su yi ba. Fat ya ce kaga a ƙauyensu ba ta kula kowa, which means in na bari ta je ƙauye to za ta ɗauka duk shiriritan ƙauyensu ne, amma in na je a nan za ta fito ko ba ta fito ba. Akwai cousin ɗinta, an ce min yarinyar 'yar gari ce tsaf, za ta sa ta fito. Kuma da na sa a turo min number cousin ɗin nata ko zan bi ta kafarta, sai na ga ita ma she is tagging me a WhatsApp almost every day, sai ta kira. To kaga na je ƙofar gidansu kam ai akwai rikici. Faisal ya ce ga shawara, kar ka je da mota, ka je da kafa. Hankalin cousin ɗin ba zai zo kanka ba, but da mota za ta zo ta ga waye, as in ka gane ai, gashi kai baka hawa mota ɗaya, so ka je mata as talaka. In ka je mata, if kome yayi setting, sai ka nuna idea ɗinka. In much of sub Saharan Africa, the damn youth. Allah sarki, wannan kenan. Aiko washe gari ta tashi da asuba ta ga message, shi ma ga yadda ya ce: Amal Habibati, jiya na yi mafarkinki, na yi mafarkin kin zama matata, na yi mafarkin ke kaɗai ce tawa. Amal, kar ki bar ni a kowane hali za mu shiga na rayuwa, za ta mana tsauri na sani, amma it's a better of time, okay? I love you and sorry again, but jiya da na ce miki na je gidan wata Amal, a koda yaushe ina son ganin kyawawar fuskarki. Tsaki ta ja don har ta fara tunani, sai kuma Ta tuna ashe ba ita Amal ɗin yake nufi ba. Tsaki ta ja, ta tashi ta yi alwala. A nan ta lura ashe text ɗin son ne ya tashe ta, kasancewar kullum da kanta take tashi, gashi ba ta da nisan bacci. Bayan ta yi sallah, Kur'anin da ta ɗauko ta karanta ta idar, tana idarwa ta tsinci kanta da addu'an Allah ya bata saurayi mai kula da budurwa irin wannan bawan Allah. Gashi bata san sunansa ba. Da safe sun yi wanka, sun yi shiri tsaf. Faika sai surutu take yi. Yau ban gaisa da sweetie na ba, bari in kunna WhatsApp ɗina. A daidai lokacin Amal ta ɗauki wayarta, sai da ta ɗauki wayan kuma sai ta fara tunanin me take son dubawa. Ai kuwa a daidai nan text ya shigo. "Baby na, na san kin tashi yanzu, ni ma gani na yi wanka, zan je shago a kasuwa. Siyar da doya ne a kasuwan mata. Ina unguwan Arawa. Kin ga ɗan rata kaɗan, kuma gashi da kafa zan je, amma ba damuwa, Allah zai kawo mana mai albarka. Baby na, I love you, bye." Shiru ta yi, sai kuma ta tsinci kanta da tambayan Faika. Tsakaninsu da kasuwan mata da Arewa ke ba wani nisa. Amal ta ce, "Da kafafa?" Faika ta kalle ta, "To fa, da kafa mutum daga Arewa ya je kasuwan, daga Arawa ya je kasuwan mata, ina da nisa. Ke ce zaki je ko waye?" Amal ba ta da amsa, hakan yasa ta ce, "Au, mai jirgi, mai jirgi ne." Amal dai bata ce komai ba, tashi ta yi ta bar gun, ɗaki ta je. Ita kam waye wannan bawan Allah? Me yake so da ita? Ba ita yake nema ba, amma message sai yana turo mata. Ya kamata ya tsayar mata, ya kamata ta gaya masa saboda kar ya je ya yi ta kuskure. Dare da daddare tana zaune sai gashi ya yi text. "Baby na, gani nan zuwa gidanku. Love you, please baby, ki sa min gyale. I love you it sosai, sai na zo." Ita kam haushi ta ji, sai wani gun kuma ta ji daɗi. At least idan ya zo ya ga ba ita ba ne, ai dolensa ya hakura. Kuma dole ya daina tura mata wannan text ɗin. Suna kallo mai gadi ya leko ya ce ana neman Amal, gabanta ne ya faɗi. To yau kuma waye ne? Sai da Faika ta tambaya da mota ya zo ko jirgi. Amin, da mota ya zo ko yaya? Ta miƙe ta sa hijabinta har ta fita ƙofa, sai ta koma ta ɗauko gyalen ta yafa, ta ga kanta a madubi sannan ta fito. Yana tsaye kamar yadda ta tsince shi. Ta karatsa hannunta a ƙugu alamun za ta yi tsagala da masifa. Ya kalle ta ya ɗan ɓata rai. Ba ki Amal ɗin ba, ɗayan Amal ɗin na ce miki. Ta ce, ai na sani gidan nan Amal ɗaya ne sai mutum ɗaya Faika, amma bari in kira maka ita ka ganta. Ta shiga tare da cewa, "Faika, dalla zo ki ga abu." Faika da kyar ta fito, a cewarta ba ta son raini kuma ita ba ta tsayawa da masu jirgi. Babur kenan. Tana isowa gaban shi, kalle shi tana ya matsa fuska, ta ce, kai gidan nan Amal ɗaya ne. In fact, a unguwan nan gara ka ja tsamin jikinka ka fita kafin ranka ya ɓaci. Ta juya ta tafi. Amal ta kalle ta ta ce, da fatan kaji, sannan please kar ka kara min text. I'm done with you. Ta juya za ta tafi. Ya ce, alfarma please. Ta ce, me? Ki taimaka min na samu Amal, wallahi zan mutu in ban same ta ba. Ta ce, au haba. Ya ce, da gaske? Ta ce, to jira ni ina zuwa. Ta shiga ciki ta ɗauko fiya-fiya da teaspoon. Ta ce, ungo riƙe. Ya karɓa. Ta ce, in baka samu ba, ina ce in baka samu Amal ba, ina ce in baka samu Amal ba ne zaka mutu. Ya ce, eh. Sannan ko kaina ta ce na kashe zan kashe. Ta ce, good, kafin ta sa ka kashe kanka, tunda baka sami karɓuwa a wurinta ba, ka sha fiye-fiyen nan muga ko haukan naka da yawa yake. Ya karɓa ta zuba masa. A tunaninta za ta ga ya zubar ko ya mata duka ko ya kore ta, amma ina, sai ta ga bawan Allah ya kurɓa. Kafin ya karasa da gudu ta tunkari cokalin tare da kara tana cewa, baka da hankali ne? Mai gadi ne ya shigo da gudu. A lokacin Fat ya fara riƙe maƙogwaro. Karan da Amal ta yi ya sa Faika ta fito don ganin me ke faruwa. Ganin mutum zai mutu musu a tsakar gida, gashi mamanta ba ta nan, ya sa ta je da gudu ta ja Amal. A lokacin wayansa ya yi kara, da sauri mai gadi ya ɗauka ya yi kwatancen gidan Faisal.
Ya yi kwatancen gidan. Faisal ne ya zo a mota, da sauri ya ɗauke shi sai asibiti. A nan aka bar Amal da Faika, wanda Faika ta ce su yi shiru kar su faɗa ma Goggo in ta dawo. Har mai gadi an ja masa kunne, amma me ba daga nan ba ne. Amal ta ruɗe sai kuka, hankalinta ya tashi. Ɗaki ta je ta rinƙa sallah tana addu'a, ta cuci bawan Allah, ita kam meye mazauninta? Kisa in ya mutu fa. Faisal kona salati ya isa asibiti, da sauri aka karɓe shi ganin an san ɗan gidan waye. Da sauri ya kira Hajiya, sai ga ta zo an hana motsi kwakwara a asibitin. Hajiya kuka take duk da Faisal ya ɓoye asalin me ya faru gudun kar ya faɗi gaskiya Hajiya za ta iya sa a ɗaure Amal da duk wani wanda ke cikin gidan, kuma Fahad ba zai yafe masa ba in har ya farka. Don haka sai ya ce mata bai san me ke faruwa ba. A ɗakin shi ya zo ya same shi haka, likita ya tabbatar masa da ya sha fiya-fiya. Faisal ya ce, "Hajiya, ɗakina ba fiya-fiya, ta iya yiwuwa ya ci wani abu ne da ya ƙunshi hakan." Hakan ya sa ta yadda don ta yi imani da Allah Faisal ba zai taɓa cutan mata ɗa ba, ko da kuwa da ransa ne. Hakan ya sa duk kuka take. Lokacin da ya farfaɗo idonsa na kuka, ta ce, "Fat, me ka ci? Dad ɗinka na hanya." Ya ce, "Babu, mom." Hawaye ne ke zuba a idon shi. Ya ce, "Mom, ki kira min Faisal, zan yi magana da shi." Da ta kira shi sai ta tsaya a waje. Lokacin Faisal ya tunkare shi fuska a haɗe yana faɗa masa ya ɗan shirya plan, amma kana tunanin za mu sha ne? In ta gane an gaya ma ba za ka jawo wa Amal tashin hankali ba ne? Ka san da ban kira ba su za a nema a wayanka kam. Me kai ka? Kana hauka ne? Mace za ta sa maka abu, za ta saka abu kuma ka yi? Shiru yayi da masifan shi da ya ga tabbas kuka Fat ke yi. Buɗan bakin shi kawai ya ce, "Faisal, ina son Amal, zan iya mutuwa idan na rasa ta." Faisal ya ce, "Then stop. Ya za a yi kana ɓoye soyayya? Ce maka na yi ka ɓoye identity ba kanka ba." Ya ce, "Zan faɗa mata. Yaushe za a sallame?" Ya harare shi, wannan kuma ban da idea. Amal haka asuba ya yi idonta wayan ta kira wayansa. Faisal ya ce suna asibiti, amma ta buƙaci ta san sunan asibitin, ya hana. Da za ta kashe wayan ta ce, "Don Allah malam, ban san sunan mai wayan ba." Faisal ya ce, "Fahad." Ya kashe. Amal gagara sauke wayan ta yi a kunnenta, sunan saurayin da Faika take mutuwa a kai. To amma wancan ɗan gwamna ne, wannan kuma aiki yake, sannan kuma ai Faikan ta gan shi, to ba shi ba ne ba. Amma ita kam ta rasa me yasa ya kwanta mata a rai. Lallai kam za ta yi son maso wani. Yana son wata Amal, ita tana son sa. Kuma daga gani son da yake wa wancan ba kaɗan ba ne, tunda har fiya-fiya ya sha a kanta. Wayyo, ita me yasa bata fara son wani a ƙauye ba? Da hakan bai faru ba, gashi ta fara son maso wani. Raɗaɗi take ji a ranta, ita kam ya gama da rayuwarta. Futures ɗinsa ne suke dawo mata. Wayyo ita Fahad ne ya ɗaga hankalinsa. Fahad ne ya ɗaga hankalinsa sai an sallame sa. Allah ya taimaka, sun ba shi madara ya yi ta amai, ga kuma allurai da za su magance fiya-fiyan. Ran da ya koma gida 364 miss call ya gani, ga message 64 duk na Amal. Ya tambayi Faisal ya ce, "Na gaji ne da ɗauka. Every minute take kira, sai kawai na sa wayan a silent, gashi za ta kashe ma batar." Ɗaya bayan ɗaya ya bi ya karanta message ɗin duka. Hakuri take bayarwa cike da fatan masa sauƙi. Fahad ya yi murmushi sannan ya ce, "Abokina, shan fiya-fiya ya min amfani. I think she's beginning to like me. Wow." Ya rungume Faisal. Faisal Sugin ya tsaya kallonsa. Lalle abokina. Bai gama murnarsa ba sai gashi ta kira. Hannu na bari ya ɗauka. Ta yi sallama da muryarta mai daɗin sauraro. Ya amsa, nan ta fara ba sa haƙuri akan ba da gangan ta yi ba. Sannan ta ce ya haƙuri, ba ta samu ina ne gidansu ba. Sannan ta ba sa haƙuri, ba ta san ina ne gidansu Amal ba. Ta bincika amma ba ta ganta ba. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Za ki taya ni neman ta?" Ta ce eh. Ya ce, "To shikenan, zan zo gida sai mu je neman ta."
Bata ce komai ba ta kashe wayan. Tunani yake yi, shi kan ya zama shi kan ya ma za a yi ne yanzu? Nan ga nan ya bugi Faisal ya ce, "Mu haɗa plan. Ka ga na ce za mu je neman gidansu Amal, to ga yadda za mu yi. Idan na je gidansu za mu fito da kafa don nema. Na san anguwan, koya za mu tambaya ba wanda zai sani saboda ba Amal a gun. Kai za ka ajiye motan ka can da nesa, sai ka zo wucewa. I pretend ban san ka ba. Daga nan na tambaye ka, ka san gidansu Amal? Akwai wani guest house a gun na baba. Zan je na sa yanzu a yi gyaran shi sosai yadda za mu yi having lunch and daga nan na faɗa mata tunda gurin is an open place, ba sai na karɓi makullin gidan ba, ta tsakar gidan waje ma yayi." Faisal tsuru yayi yana kallon sa. Karfe 5 na yamma ya shirya tsaf Faisal ya ajiye Fat, sannan shi kuma ya karaso kofan gidansu Amal, ya yi sallama, sannan suka gyaɗa, sannan suka gaisa da mai gadin, ya ce ya kira mishi Amal. Bayan ya dawo ya ɗauki 5,000 ya bashi. Baba ya rinka godiya, shi kuma ya masa alamun ya yi shiru kar Amal ta ji ta gane ya masa kyauta. Amma ya yi latti saboda tana sanye da dogon riga, ta yafa gyalen kansu ta yi tare da gaida mai gadi, sannan ta ce, "Mu je." Suna tafiya a hankali amma kowa da abin da yake sakawa. Ita kam tana so ta ga wace Amal ce wanda Fat zai iya komai a kanta. Can ya nesa sannan ya ce, "Kin ganni mahaukaci mahaukaci ko?" Ta yi murmushi sannan ta ce, "Ba laifi ba ne, amma idan kina soyayya za ki gane mai nake nufi." Ta gyaɗa kai sannan ta ce, "Ban taɓa soyayya ba, ban san iya take ba." Suna tafiyan sai ga Faisal ya zo wucewa kamar yadda suka tsara. Da sauri Fat ya ce, "Salamu alaikum malam, ina wuni?" Bayan sun gaisa ya tambayi Faisal ina ne gidansu Amal. Wata doguwa mai daradaran ido, tana da dimple haka da wushirya, tana da ɗan tawadan Allah a gefen kumatunta. Faisal ya yi dariya, "Oh, Amal sarauniya, can kwanan za ka yi, gida na farko ne nasu." Ya yi godiya suka wuce. Amal kuwa tsulum ta tsaya, duk abin da ya faɗa duk kwatancen kenan. To means that ita da wancan Amal ɗin suna kama? No wonder shi yasa ake ta musu kwatancen gidansu, an ga suna kama. Suka isa suka buga gate ɗin, mai gadi ya buɗe sannan ya ce, "Sannunku, wa kuke nema?" Fahad ya ce, "Amal." Mai gadi ya buɗe suka shiga. Tebul suka gani a tsakar gidan, an tsara shi da kayan alatu, ga wata fulawowi da abubuwan kawa a gurin, abin gwanin ban sha'awa. Kan tebul ɗin Fahad ya nufa ya zauna cikin kwanciyar hankali, yayin da Amal kuwa da sauri ta ce, "Ka zo ka ga abin da mutanen ka Amin." Yayin da Amal kuwa da sauri ta ce, "Ka zo ka ga abin mutane, ka ɗale ka zauna, ka sauka kafin a zo a ɗaure ni da kai." Yayi dariya sannan ya ce, "Ki zauna." Ta tsaya tsum ta ki zama, sai waiwaye take yi. Sai waiwaye take yi. Da ƙarfi ya ce, "Na ce ki zauna." Ta tsorata sosai, hakan ya sa ta zauna. Nan ta fara tunanin ko ya sace ta ne, don alamun gidan ya nuna ba kowa a ciki. Shikenan ta ɗebo ruwan dafa kanta. Wayanta ta ciro da zummar ta kira Faika, amma tuni ya karɓa ya tsare ta da ido. Takalmin shi ta kalle shi ta kawar da kai sannan ta ce, "Ba na son wannan kallon." Ya ce, Saboda yana ɗaga miki hankali ko?" Ta kalle shi sannan ta ce, "Allah ya sauwaka, ya za a yi fuskan bako ya zama kuma ya ɗaga min hankali?" Ya ce, "Saboda su ne suka hana ki bacci da bakon bai da lafiya." Ta ce, "Look, kar ka mayar da ni a wani abu. It's just crying." Ya ce, "Yes, I know. Amal, baki san ko ni waye ba, baki san watannin da na yi ina binki ba, baki san me na sani a kanki ba." Ta ɗaga masa hannu sannan ta ce, "Malam, ba abin da ka sani a kaina." Ya ce, "Ok Tom, na ji." Miƙewa ta yi za ta fita tana cewa, "I don't know ya aka yi na biyo ka, so useless, ba amfanin zuwa, baka da aikin yi, baka san me ke maka ciwo ba." Tana tafiya da wani fincikota, juyawan da za ta yi ta ga ya damƙe hannunta, idon shi ya yi ja. Kana ganin sa kaga wanda soyayya take wahalarwa. Ya ce, "Amal, Haka kike gani ban san me nake ba? Amma na yadda ban san me nake ba. Sanki zai kashe ni, zai min illa. Wata nawa ina binki, Amal, dole ki yadda I love you. Ta fincike hannunta. Kai kuskure, try the next door. Ba ni Amal kake nema ba, wata Amal kake nema. Ya ce, to ai zai iya yiwuwa na yi kuskure, amma ki gaya min wace ce Amal Usman Kaddo. Tana government school Dukku, shekaranta 16, tana neman 17. Mahaifinta ya rasu tun tana karama, tana zaune da iyayenta. Ta ci gasan da aka yi na garin nan, sannan aka zo ta yi Kur'ani, ta zo gasan Kur'ani ta ci, ta zo hutu gun yar mamanta, gurin yar Amin, ta zo hutu gun yar mamanta. Nan sati 3 za ta koma. Ba ta da saurayi, ba ta taɓa soyayya ba. Idan ta fal da hawaye ya ce, Amal, ina son ki, ban san ya zan iya gaya miki ba. Please ki amince min. Amal, na san ke ma kina sona. Please ki yarda da ni, ki yarje min. Ta ce, na ji, ka bari na yi tunani. Nan ta ɗauki jakanta da wayanta, ya biyo ta a baya har ya shige gida. Bata ce uffan ba. Haushin kanshi ya ji ganin ya sa Amal kuka. Amal na shiga ta faɗa kan gado, kuka take yi sosai, wanda Faika ta zo ta same ta, ta gaya mata me ke faruwa. Faika ta ce, ke kuma nonsense kike ko? Ba za ki hakura da shi ki bari ki auri mai kuɗi ba ko? Ni kam with it is Fat na nan moment ni da shi. Fat na isa gida ya ga mahaifiyarsa a tsaye tana jiransa. Fat, sau nawa zan gaya ma in baka da lafiya ka daina fita? Ya ce, come on mom, na ji ganin Amal ne. Ta ce, ok Tom, ya take? Ya ce, lafiya, tana gaishe ku. Amal ɗin nan yar gidan wace ce please? Ka yi shiru sannan ya ce, Amin ya yi shiru sannan ya ce, ba kowa, babanta ba kowa ba ne, ya ma rasu. Ta ce, ban gane ba kowa ba ne. To I mean family name ɗinsu. Ya ce, mom, ba yarinyar nan bace, ba yarinyar nan bace ba, yar Duku ce. Sai da kwaf ɗin da yake hannunta ya sulale ya faɗi. Fat, are you stupid? ‘Yan mata nawa ke binka kana dizga su? ‘Ya'yan manya shine zaka je kauye? Ya ce, mom, ki gama mitanki, amma dole ne na auri Amal. Ta ce, za mu gani ko wace ce ko ‘yar gidan wace ce kafin ka aure ta. Zan naɗa wa iyayenta wani ya san mahaifiyarsa sarai. Kaɗan daga cikin aikinta ta sa a nemo Amal. Yadda baya so Amal ta gane waye shi yanzu, babu yadda za a yi a rusa masa plan. Ya ce, mom, idan kika gwada wannan kuskuren, ki sani cewa kin rasa ni har abada. Wallahi idan aka hana ni auren Amal ke ce, kuma in har idan aka hana ni auren Amal ke ce, kuma in na bar kasan nan ba za ku kara gani da ba. Shiru ta yi saboda tunda take da ɗanta bai taɓa mata irin wannan kalmar ba. Kana ganin idonsa kaga yana cikin makauniyar so. Hakan ya sa jikinta ya yi sanyi tare da tunanin me za ta ce wa mahaifinsa. Lalle yaron ya ba ta tsoro. In ba ta san shi ba kuma yana gabanta, za ta ce ba ɗan da ta haifan ba ne. Ta miƙe tsum ta fice ta bar shi. Ranar bai yi bacci ba, yana tunanin ya Amal za ta yi, ko ta yi accepting ɗin shi idan ta san asalin labarin, idan ta san asalin shi ɗin waye ne, mahaifinsa waye ne, ya abin zai kaya. Ga kuma mahaifiyarsa da ke ƙoƙarin karya masa mission ɗinsa. Don haka ya miƙe yayo alwala ya yi sallah. For the first time a rayuwarsa da wani abu ya shiga masa duhu, ya yi tunanin ya kai karan abun gun Allah. Amal kuwa ta kwanta bayan ta gama karatun Alkur'aninta, tunaninta ɗaya, yanzu ya za ta yi idan ta koma ƙauyensu, ya za ta yi da ranta? Gashi ta fara sansa. Fai kace ta kunna wakan Dorobuci, sai tikar rawa take. Amal ta rasa ina za ta sa kanta. Hawaye ne ya fara zubo mata a daidai lokacin da ta ga text ya shigo wayarta. Amal, rayuwata tana cikin hatsari idan baki amince wa soyayyata ba. Ina son ki, zan iya bada numfashina a kanki. Amal ta kara rikicewa, ita kam bata sanya za ta yi ba. Haka bacci ya kwashe ta. Washe gari da safe tana tashi daga ta ga wani message din, shi ma duk jaddada san shi yake yi a gare ta. Hakan ya tsuma ta sosai. Duk yanda Fati yayi ya kara zuwa gunta, ta ki yadda, shi kuwa bai sa ta dole ba.
Don ma yana tsoron zuwa gunta kar Momi ta sa a yi tracing ɗinsa a kai ta gun Amal ta samu wani abu. A haka har Amal ta ƙarasa hutunta. Ran Juma'a da safe ta fara shiri akan za ta tafi da yamma ran Monday za su koma makaranta. Hakan ya sa ta mishi text akan ya zo su yi sallama, ita kam za ta koma ƙauyensu. Hakan ya sa da sauri ya tashi don ya shirya ya zo. Dama har wannan lokacin ba wani shiri suke yi da Faika ba. Gashi Faika da Fat yana ɗan kula ta ta WhatsApp yanzu kam. Gashi Faika da Fahad na kula da Fahad na kula ta ta WhatsApp yanzu kam ma blocking ɗin ta yayi, ta rasa ya za ta yi. Waya idan ta kira ma ya sa ta a rejecting list. Hakan ya sa ta yi tunanin ta kira shi da wayan Amal. Tana ɗauka ta yi dialing number, dama ta haddace. Ai kuwa tana dialing ta ga Fat. Abin ya bata bambara kwai. Ta kara dialing ta ga hakan ne. Hakan ya sa ta ajiye wayan ta fito falo inda Amal ke zaune tare da ce mata, dama ke ma kira ne ban sani ba. Kin zauna kin ɗauki number Fat kin sa a wayarki don ke ma ki aure sa ko? Shine shi kuma munafiki har da blocking ɗina. Bai san gida ɗaya muke da shi ba, to yau karyar ku ya kare. Ta ja Amal suka je ɗaki ta ɗauki wayan tare da bata waya. Waye wannan? Amal ta kalla sannan ta ce, shine wanda kika tsana, shine wanda kike cewa kar na so. Shiru Faika ta yi can ta ce, kot, to ba haka yake ba. Asalin shi ɗan gwamna ne, ya canja miki kamanni ne. Fita daga ɗakin ta yi, maganan Faika na dawo mata a kai. No wonder tafiyansa, maganansa, yanayinsa, kana gani ka na masu kuɗi wanda suke cikin hutu, sannan in fact komai nasa daban ne. Wani bakin ciki ta ji, to me amfanin haka? Yana so ya gwada ta ko me? A daidai nan mai gadi ya ce ana sallama da Amal. Kafin ta miƙe har Faika ta fita. Amal ta bi ta a sannu sannan ta tsaya a gaban shi. Yana sanye da ƙananan kaya, sai a lokacin ta kare masa kallo, tabbas gaskiya Faika ne. Faisal ne, Fahad ne, duk cikinsa alamun hutu ne, hatta kayan jikinsa zaka san wanda ta ci ubanta da kuɗi ne. Faika gagara magana ta yi sai kallonsa da take kaman za ta haɗiye sa, tabbas shi ne. Ya aka yi da bata gane sa ba, ko dan bata taɓa tsammanin zai kai haka ba. Can sai ta ce, Fahad, sunana. Kafin ta ƙarasa ya ce, Faika, look, na yi blocking ne saboda ki hakura da ni, amma bai kamata ki ɗauko min Amal, bai kamata ki ɗauko min Amal ba. Amal idan ta ya cika da hawaye ta ce, a zatona na yi saka da soyayyarka, na yi ɗinki, a zatona na yi gini a zuciyanka da soyayya, a zatona ruwan sama na tara a roban soyayyata saboda in za ka ji kishi na baka kasha. Fat, ashe duk ginin da nake yi ka gina shi akan karya? Ka ci amanan soyayya. Idansa na hawaye ya ce, Amal, kar ki ga laifina, sanki ne ya jawo haka. Ban ɓoye miki dan na gwada miki ba. Tsoro na kar a ce kin guje ni, amma ki haƙuri. Idan ta jajir ta ce, ka fita daga hidimata. Ka ɗauka cewa ban san ka ba, baka san ni ba. Ta juya ta koma ciki. Ta koma cikin gida lokacin Faika ta matsa da zummar ta mishi magana ko kallon ta bai yi ba, ya juya ya tafi. Faɗi ta yi agun tana kuka, wannan wani irin bakin ciki ne. Mintsinin kanta ta yi ta yi ta yi saboda in mafarki take yi ta farka, amma bata motsa ba. Hakan ya sa ta kuka sosai. Allah sarki san maso wani. Yamman ranar Amal ta shirya tsaf ta koma kauye, duk da tana takure ta canja gaba ɗaya, ta yi sanyi da yawa. Kullum zaka ganta a takune riƙe da Kur'aninta, don ma ta riƙe Kur'ani da bata san me zai same ta ba. A haka suka koma makaranta, ta siya duk abin da ya kamata, sannan ta ci gaba da zuwa. Yanzu sun shiga aji shida, hakan ya sa ta karatu sosai sosai. Koyaushe a takure take, ga Fat ya ki fita a kanta. Wata rana tana aji, malamin su ya zo ya ce ta zo ana neman ta. Ta fito gaban aji ta ga motoci, hakan ya sa ta ji gabanta ya faɗi, ba ta yi tunanin su waye ba. Ta je gefen malamin tare da tambayarsa. Malamin ya ce, Fat Aliyu ɗan gidan gwamna shine ya ce a nemo masa ke, don haka ki je yana can ofis ɗin gabanta.
Yana can ofis ɗin. Gabanta na faɗi ta je ta shiga, yana zaune sanye da glass irin no respect ɗin nan ya cire lokacin suka haɗa ido. Idon shi ya yi ja ya kumbura. Kamar ba shi ba, sai da ta ji zuciyarta ya buga. Sai da ta ji zuciyarta ya buga, ya wani bushe ya ce, "Amal kenan, zan baki lambar yabo a matsayinki na mace ta farko da ta taɓa sa na gagara bacci da cin abinci, sannan mace ta farko da ta sa ni kuka." Ko kallon shi bata yi ba, nan fa ya fara surutai, wani abin ma bata jin me yake faɗa. Allah sarki, wannan kenan, zan dakata a nan, sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya.